Masu kallo, lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin tare da ni Abubakar Adam Funtuwa, inda muke kawo muku jaruman dambe. A yau ma na ƙara dawowa da wani, ko in ce a wannan karan duk dai a wannan waje, bayan tattaunawa da ni da Dogon Ɗanladi. A yanzu ko Bahagon Ali Kawoje ne, domin kuwa bigin na Gurmaɗa ne suka zo, nake ga ya kamata in amfani da su a ɗebo bayanai. A duk da hira ta gabata, amma Bahagon Ali Kawoje ina ganin har yanzu bai bugu ba, bai matsu ba, bayanan da ya kamata su fita ba su fita daga bakin shi ba. Bahago, ga yan kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mai magana?
Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Mai magana Bahago Ali Kawoje.
Dan nan da da yayi zafi, yanzu kuma yayi sanyi, ƙananan yara ma kamo shi suke yi su ciyo kwalar wandon shi ya ba da haƙuri, haka ne?
Wallahi wannan har yanzu ba yi wannan yaro ba. Wallahi. Wallahi har yanzu ba yi wannan yaro ba. Ni ban san yaro nan mutum guda mai latsa kan babba. Ina da lahiya ta lau. Na gode ma mai duka. Sannan wai yaro shi rena min da hankali. Wallahi ƙarya ne.
Masu kallo, na yi wannan bayani ne a yayin da ake ganin cewa Bahagon Ali Kawoje da in ya buga in ya taka tambe, to ko dai shi ko abokin damben shi, amma kwatsam a makon da ya gabata a ranar Lahadi a wannan fili an ga yadda ya daɗa hannun shi ya koma gefen gurma tsaye tsaye, da an kawo kari sai ya koma bakin igiya tsakanin shi da sha'iki, wanda ake kamar yin gama yin nan wana in ka da ba ya kare kanka ba, Wanda ake ganin hakan bai rasa nasaba da tsoron abin da shi sha'iki ya mashi ya ƙara maimaita mashi.
To.
Ban san abin da Bahagon Ali Kawoje zai ce ba. Na ji wannan raɗin ɗin daga bakin Gurma da wasu kudawa da ke zama daga wannan ɓangaren. Bahagon Ali Kawoje, me hana ka tashi a ranar Lahadi kuma ba?
A'a, wannan duk wanda ya faɗi ya faɗi son zuciya ne. Eh, amma a kalli damben in ƙarya ne. Ai duk damben da muka ai ni ka tashi ba shi ka tashi ba. Saboda shi idan yana tashi ya sa ai ana yi ba da shi ba. Wanda sun san dambe na sun ba shi tami, sun ba shi magana a kaina, sun nuna maka shi tashi. Kuma ba wasa ba, idan yana tashi lalle ana yi ba da shi, amma ni ka kai mai dambe. Duk damben da mun ka har inda ya kasan ɗin ku diba ku gani wa kai dambe.
Kisa ne tsakaninka da sha'ike?
Eh to, sha'ike ya min kisa guda, na mai kisa uku.
Kisa uku. Amma kamar na shafi muni ko?
To yayi.
Masu kallo, ga kuma sako, kusan an ce ana ba da kuɗi a bawa 'yan dambe ko? To ni ina da wani sako da aka bani a Musan Ali Kanan Bello, ya ce in gaya wa a Bahagon Ali Kawoje ya gan shi a Maraba kuma yana nan tahe. Ban so in faɗi wannan saƙon ba, ɗin sako ya zama wajibi ba. Da ba zan faɗi wannan saƙon ba saboda na an sha amana ne. To gudun kan faɗa mai ya gudu. Amma na isar da sako, Bahagon Ali Kawoje ya ji. Musa, kai ma na Ali Kanan Bello ka ji wannan. Me yasa kake ganin duk 'yan damben da ke gidan nan ya tsame sunan kawai ya kira ce a baka wannan saƙon?
Eh to, abin da yasa ni duk waɗanda annan ne, ni ne abokin nan shi. Waɗanda annan da na yanzu gaban ce ma duk waɗanda wani wuri bai waɗanda annan nan gidan ga inda gurma ana ni ne, ni kaɗai ne abokin nan shi.
Kai kaɗai ka tsame a nan kenan koko kai ka?
To lalle ni ban sani, amma lalle duk waɗanda annan ni kaɗai ne abokin nan shi. To kawo ga dole ne shi faɗi wannan magana.
Kana ganin kila ka kashe ka buge shi kenan fansa ne koko shi kenan?
Na buge shi, ya buge ni.
Kisa nawa tsakaninku da shi?
Bibbiyu muka wa juna.
A ina ka buge shi?
Na buge shi Sokoto.
Eh.
Wani gari na ce ana ce ma ba cikin jihar Sokoto ba, ƙauyen Sokoto ana ce ma garin na Lokobi, na buge Katsina.
Da haka shi ma ya buge ka?
Shi kuma ya buge ni Birnin Kebbi.
Akwai wani ya taɓa buge ka a nan gidan?
Ah, ba ni ba mata haɗuwa da shi nan ba.
To yanzu yana so ta haɗa ku.
Bai da matsala, Allah ya kawo shi lahiya.
A hirar da muka ta gabata, masu kallo, kasan ai wato za ku yi mamakin yadda na tsamo wasu tambayoyi ne da yawa da yake nake dama neman shi mai su. Ramadan Garba Ramadan. Idan mun ku nawa tsakaninku da shi?
Damben mu gaskiya ban sa adadi ba, don hina da yawa, ya hi 10.
Kisa nawa ne tsakaninku da shi?
Kisa biyat, na yi mai kisa biyu, ya yi min kisa uku.
Ya ce kai ne ɗan damben da ka taɓa buge shi ya ji sha'awar da ta fita daga ran shi, wanda na daga cikin abin da ya alakanta ka da cewa in aka ce ya kawo muyagun yan dambe, miyagu, me bugu da fulatanci? Me mugu da fulatanci?
Bondo.
Bondo a dambe. Bahagon Ali Kawoje kai ne. Me gaske batun?
A to ai ni ban san hannuna da yake ba, kawon tunda ba dukan kaina ne kai ba.
To
Su sun shi ni sanin zahin hannuna. Ko ƙarya ne, ni kuma na yi sanin zahin hannunsu.
Tun aka dawo wani abu mai kamancin wannan, wanda kai ka san zafin hannu, kamar yadda shi Ramadan ya auna ka a matsayin cewa ana neman mugu bando kace ko?
Eh. Bondo kenan.
A harkar dambe a da fulatanci, Bahagon Ali Kawoje ne. Kai a baka misali a ce a cikin Jamus ka kawo wanda kake ganin inda ana neman keta shi kuma ko da ya sani ko bai sani ba shi makaitaci ne da zafin hannu, wane ne shi?
Ɗan kallo na kallon cikin idonka.
Ai shi ila ladari ne saboda yan labe suna da yawa.
Dukan yama yawa kenan?
A'a ba.
Eh?
Mugun makirji wuri kallabe shi.
Eh. To ban mutum uku tana inda mai yawa gare su.
To kan bura wallahi kai.
Jama'a, wai mutuwa ta shiga kasuwa, ta ce abin da yawa. Haka ne?
Gaskiya ni na kasa kawa wane ne.
Eh, amma kai ka fi kowa sani, kamar yadda da ba zan iya tsame ka.
Eh, to lalle na san shi, amma tuko ba abokin na bilale ba.
Wane ne?
Yar mage.
To ya taɓa dukan ka?
A'a, yaro na ne ma sosai, ba mu dambe shi, amma dai gaskiya yaro na kwake ta gare sosai.
A ka tafi kudu, arewa fa?
Arewa?
Eh.
To ai ni shi na ni ka dibi ban kai ni.
A wata Mamman ya buge ka, Alasan ya buge ka, Ramadan din ya buge ka. Akwai sanannen tun sabo su wanda ka buge sun buge ka. Duk a ciki ba wanda aka ita daga cikin wanda kake gani?
Gaskiya ni ban san duk wani ne an mugu cikin su ba, don ni
Duk kisan da ke ba zamiya kake kana faɗuwa ba hannu ba ne.
A suna buge ni, ina buge su.
Eh.
Ko ba gaskiya ba? Maganan gaskiya.
Ka kawo magana yar mage ba kwa dambe da shi. Kuma kusan an nuna wa kuciya baka ne. Ni nakan nemo inda irin wannan zumuncin yake in ƙoƙarin zan in lalata shi da harkar dambe. Kana ganin dama ka taɓa da labarin cewa bai dan dambe ba wani abun a zo a gani bace ba. Ko kana ganin sun canza?
Eh, to gaskiya ni nan nake da yaron nan turan da Allah haɗa mu bai taɓa min wani abu na ɓaci rai, kuma ko a ina na ya ganni zai taho inda nake zo ki gaisan. Wani lokaci ma in ba wani uzuri ya kai da ba har ya zauna mu daɗe muna labari, ita ta in na tayi in ta ya tashi. Maganan gaskiya, har yau ni ban san abin da ya min na ɓacin rai ba, ko ba gaskiya ba. Sannan idan bai da abu ya zo ya tambaye ni zan bashi, in ban da abu na je na tambaye shi zai bani har gobe.
An sha taka dambe kenan da ɗan gidan kake jin cewa ka fi so ma ka a buge shi, yana ɓata mare in an buge shi?
Eh, to in bai kan bura wallahi. Ka san shi wannan ko sirri da to.
A ta yi sirri.
Wannan sirri na gaskiya. Gaskiya yaron nan hina min biya sosai. Turan da Allah ya riga haɗa mu abu wani abu bai taɓa haɗa mu na ɓacin rai ba.
Kowa na cewa ga wanda suka rage mai ya buge ya cika burin damben shi, Bahagon Alkawoje. A naka ɓangaren, wa kake ganin in ka buge yanzu shine cikamakin kammala damben Bahagon Alkawoje? Saboda ka yaƙi, amma akwai yaƙi da kake ganin har yanzu kila daga cikin abin da ma yasa kake zaune da zare a hannun ka ya aje zare kana jiran kai wannan yaƙin, wani yaƙi ne?
Wannan Bahagon Alƙalin Bello.
Bahagon Alƙalin Bello, ba Musan ba, Bahagon Alƙalin Bello. Me haɗa ka da Bahagon Alƙalin Bello?
Wallahi abubuwa sun haɗa mu da yawa.
Dan kallo zai so ban kaɗan daga ciki.
Saboda ya kasan bakin ya kashe ni sosai.
Wato Lawali?
Eh, ya kashe ni sosai, ya min kisa ta kai uku.
Subhanallah.
Bai mai ko guda ba.
Ko shine akwai lokacin da in zan haɗa ku da mai ka ji ka tunani wani ataka da adda saboda ka samu ka fita? Me yasa baka rama ba? Ba ta haɗa ba ne dan banko ko me?
Eh, to maganan gaskiya shi amma abin da don dai dambe ce ta riga ya riga ya kasan, kaga duk yadda ci ban jaushin shi na faɗi ƙarya. Amma ko bai da matsala shi. Shi bai da matsala. Yanzu ka zo gidan dambe ya sauka, duk yadda ya rasa abokin dambe bai to ya kama ni. In dai ba haɗa mu an kai ba, kuma in ya ganin muna ga mutunci sosai.
Amma dai kai kuma wannan tunda ka
Amma ni kuma wannan abu shi ɗaya daga raina in samu ko guda ta in ɗauko.
Ba su kallo da yiwuwa fa kila Bahago ya riga ya rage ya fi da rai. Kila ka ce ko ɗaya ka aso, kana ganin cewa da yiwuwa in ka aso uku nan gaba ɗaya.
A'a, to ai ka san yanayin samun sata, in ni ne da ka so ne ka ai wuce ka ina so in mai. To amma ina son ne in samu in goge zero.
A cikin
Amma kuma bai da matsala, magana gaskiya bai da matsala, don wallahi gidan dambe duk da ya rasa dambe wallahi bai iya tawaye kama in direct kai tsaye. Haka ga in wani ne idan ya samu sa'a na haka
ya mai da kai wanda yanda mai da kai hanya.
In wani ne wallahi in ya kama damuwa ga wuri, to wallahi dole sai an biya mai hanyoyi da yawa.
Sai ka bugari.
An dan dambe ya bari sa in bagari.
Ko?
Gaskiya ni ban san dan damben nan ba. Saboda na san da yaddan mai duka. In dai muna yau mu yi gobe, to na san in Allah sa kula na samu sa'a, to na san wata rana da duk Allah ya kaddara na samu sa'a. To Najeriya gaba da ta girgiza. Mai ra'ayin dambe duk inda yake. In don na yi kisa, gaskiya magana gaskiya ina ni kuma mai kisa ba, don kisa shi zan yi so mai kyau wanda ka cire takaici.
Kawai. In 100 ya maka wannan ɗaya ta ishe kai.
Eh, Allah ya riga ya hore min wannan.
Za mu yi tsaya nan ko akwai abin da ya kamata in gaya maka?
A to ga ni ga ka yanzu kan duk abin da haka mu je mana.
A je zuwa?
Eh, in nan muka yi mu tai.
A to ai Eh, A bani an sa ka ji tsoron ka rutse ka kasa ga mai zafin hannu duk wannan bai
duk magana da ka zo ita za a baka amsa. To ka kasa min maganan Kano.
Eh?
Dan wadancan zarumai da an kasa ka ka yi min magana.
Ina zuwa tsaya mana. To shi yasa nake magana, to mu je.
Ashe ce ma mu tahi mana.
Ka yi dan masarauta ne?
Wallahi ban yi ba.
Me yasa?
Wallahi inda an ka samu matsalar maman mu ita ce wallahi kada in tai.
Shikenan wannan an buge wannan.
Wallahi ta ce min ba ta yi ba in yi damben sarauta. Wallahi kaga abin da yasa.
Kenan ba kai ba labarin ka zama sarkin dambe.
A'a, wallan dai bana dai bace ban ce ba amma bana kan wallahi ta hana in tai har ga wanda ya halicce ni Allah.
Wannan ka babu ja a ciki, dole abu magana iyaye.
Yawwa.
Mu je magana yadda aka fafata damben. Me ya ɓata mare a damben? Me ya ɓata mare? Ya hana Kila ya hana ka bacci.
damben.
Eh.
Gaskiya Allah abin da bata min rai.
A kan tun daga farkon damben har zuwa wani kisan ne ya ɓata mare?
Kisa ta bata min rai.
Eh.
Waga ai ta ƙarshen ita ta bata min rai.
Ta dogon dogo?
Wallahi gaskiya har ga Allah kisan nan kan bulan wannan kashi.
To wani fa zai iya cewa dama ka sa a ranka ba za ku ɗauki sarautar ne.
Na rinƙe da Allah ban taɓa kwana da ba za mu ɗauki wannan sarautar ba.
Duk da ka san alin ne?
A'a. Ai duk ko alin ne ai yana faɗuwa. Ai da shi da dogon, ai dogon dogon na buge shi na buge dogon dogo. Ko inda dogon dogo bai taɓa buge shi ne ba nan ne za a ce mun san da sarautar yawwa ba za su samu ba, amma mun san dan mai kuma na faruwa, amma dai har ga Allah na ji bakin ciki ba kaɗan ba rashin samun sarautar nan.
Ko za ku
Abokina bai samu sarautar ba, na ji takaici ba kaɗan ba. Sannan ai dambe ba dambe ne an kai ba, ko kuwa na an kai. To idan kokuwa sosai kuma su yi Nijar.
A wannan Ta yaya kokowa a naɗa hannu an taɓa kokowa da hannu ɗaya a dunkule?
Wallahi kokowa na. Kokuwa ne aka yi damben nan, ba dambe an kai ba, kokuwa an kai. Kowa ya kalla a kalli damben, ai in ba kokuwa an kai ba ya za a yi? Har ayin gaddi ba haso biyu ya kada dogon dogo ko ƙarya na.
To wannan ai kamar nuna isa ne, irin ya isa bai iyayen kenan ko su 100 ne zai iya.
To idan Allah ya sa dogon dogo ya samu shi na da Allah ba za a yi so biyu ba. In dogon dogon shi ya samu sa ya kada shi, to ba za a yi so biyu ba. So gudana za a yi. Dole shi a ba da kisa. To amma shi da yake kokowa ta ya riga ya nuna ma dogon dogon kokowa ya ta biya nai ko talin a ƙarfi da yaji shi ya shi sarauta.
A wannan bashi haka na watan na Aisha, wa kake fata ta haɗa ku da shi a wannan Lahadin?
To ai ka san ni dan ban taɓa ɗauka mutum guda alwashi ba. Da na riga na hito, to duk wanda ta riga ta haɗa, to fata na Allah ya ba da sa'a dai.
Kawai.
Ni ban taɓa ɗauka mutum guda alwashi ba. Ba ruwana. Ni dai kawai in dai samu dai nasara.
To me za ka ga yan kallon Jamus?
To saboda ka ba jamu ba kowa, muna gayyatan kowa da kowa, jamu da kudu da gurma da muna gayyatan kowa da kowa da Allah jibi ran Ladi in Allah ya kai mu za a zo za a yi ajo. To sannan yan dambe kuma suna nan, su Alasa suna nan, su Junior Ramadan. To ku ku kalla in Allah ya so.
Ko su bige shi ko ya bige.
Ko ni yi da Alasa din, wancan yayi da Dogon Ladi yayi dambe da Junior, ko ni yi da Junior shi yayi da Alasa.
Dogon Ladi. Ga dan dogon dan gudda da yake.
Dogon dan guda shi kuma ko shi maimaita da autan dan Munza, ko shi da dogon Shamsun, ko shi da Ushu na inda.
Masu kallo za mu tsaya
Ko shi da shagon bakon dan sanda ɗin nan, wannan yaron nan.
Abdullahi.
Eh, yawa shi.
To masu kallon mu za mu tsaya a nan. Suna Abubakar Adam Bantu, Abubakar lafiya, bisalam.